Idan yarki ta kai shekara 14, 15, babu alaman gashi, babu alaman nono, ba kuma haila, to tabbas matsala ce. Muna gane wannan? Matsala ce. Sannan sai a kai ta asibiti ko idan kuma har akwai nono da gashi, za a iya jira har shekaru kamar da na faɗa kenan, 17 zuwa 18 ko. Idan bai zo ba, to gaskiya wannan shi ma shine matsala. Mun gane wannan? Idan bai zo ba, jini ya kasu kashi-kashi kamar da muka faɗa. Idan jinin ciwo ne, yanzu kamar misali idan za ki zo, kamar idan mace tana al'ada, kina al'ada normal, sai aka zo aka samu kin sha, me yake da suna, kin yi family planning. Da kika yi family planning, watan farko da yawa mutane ba su sani ba, musamman mata. A watan farko abin da zaki shine ba, idan kina haila kwana 5 ne zuwa kwana 7, muna ganewa? Dama normal haila days kwana 2 ne zuwa kwana 7, 2 days ne to 7 days. Amma akwai tsararrun mutane zaki same su kuma suna kaiwa har 15 days. Idan muna magana majority, wanda yanzu kamar mu a nan da muka yi magana haila, ba mu san na shekara 8 ba nan, haka ne? Amma akwai. So in kika samu wasu 'yan tsararru suka yi wannan, ki sani cewa ba wai ciwo bane. Eh, hakan ne, akwai. Muna gane wannan? So idan kuma aka zo aka samu a matsala, kika yi family planning, da kika yi family planning, dama kina haila kwana 5 ne ko kwana 7. To a wannan kwana 5 din, kwana 7 din, idan ya zo, abin da zaki shine ba, watan farko da kike family planning, hailan ki da zaki ɗauka, hailan ki da zaki ɗauka. Ba wai ki fara kiran malamai kina tambayar, kina zama confused ba. Hailan ki na, because wani abu ne ya prompting din shi. Kamar ki je asibiti ne, baki da lafiya, a baki wani magani, jini ya fito. Wannan jinin da ya fito a jinin ciwo ne, ba al'adan ki ba ne. Mun gane wannan? So it's just like wannan din, kina haila normally 5 days, 7 days, 8 days, whatever, kina hailan ki, sai aka waye gari cikin hailan da kike yi din, kina hailan ki, sai aka samu matsala. Kin sha maganin flamin, kin yi contraceptive, a'a, kin sha magani ne, ko an yi miki allura ne a nan, ko an yi kin sa Implanon ne, ko an yi ne, duka ne, sai aka samu matsala. Kina haila sai ya zo kwana 5, ya wuce kwana 6, ya wuce kwana 7, ya wuce kwana 8. What you are going to do shine ba, ki ɗauki wannan 5 days ɗin watan farko, sai ki ɗauki wannan 5 days ɗin, sauran ki wanka, ki ci gaba da ibada. Ya zama jinin ciwo. A wata na biyu kina Allah, kina ankare da kwana nawa ya karu. Ba wai kin manta da kirge ba, amma kin ɗauki kwanakin ki saboda abu ne prompted ɗin shi, dama ba cycle ɗinki bane. A wata na biyu sai ki sake ɗaukan 5 or 7 days, normal cycle days ɗinki da kika saba, sai ki ɗauka haka. A wata na uku shi ma haka zaki sake ɗaukan normal days ɗinki. Amma wa'annan watanni 3 kina ankare da wanne ne ya fi yawa a cikinsu. Muna ganewa? Da wanne ne ya fi yawa a cikinsu? Muna ganewa? To a cikin wannan, a wata na huɗu sai ki zaɓa a wannan watanni guda uku wanda ya fi yawa shine hailanki. Wanda ya fi yawa shine hailanki. Yanzu ya nuna miki cewa ya abu ya prompt din shi ya koma gashi gashi. Sai a zo wanka. Idan aka zo wanka, muna da hadisai guda biyu, hadisin Ummu Atiya da hadisin Nana Aisha, Allah Ubangiji ya kara musu yadda. Ko ita Ummu Atiya tace suna ɗaukan brown a matsayin haske ko a matsayin tsarki, haka ne? Suna ɗaukan wannan brown ɗin a matsayin tsarki. Ita kuma Nana Aisha tace suna ɗaukan in ya zama fari kal. Hadisan da ba su haɗu ba, ba su haɗu ba. So tarin yawa akwai yadda mutane suke gani kaman ko idan kika kai brown, mata da yawa sai su yi wanka a brown ɗin, mata da yawa sai su yi wanka. Muna ganewa? Yana kaiwa brown sai su yi amfani da hadisin Ummu Atiyan nan sai su yi wanka, kuma ba haka ba ne. Lokacin da ake amfani da hadisin Ummu Atiya shine yanzu zan yi bayani. Idan kika zo kika yi haila a lokacin, mun san lokacin Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, mata suna sa auduga su je su kai mata ta duba tukunna, sai ta tabbatar da ya zama clear. Muna gane wannan? Ya zama clear. Kina haila, da kina haila sai ya fara brownish. Shi mahaifa yana tsukewa, yana ja ne da mun, saboda ko shi mahaifan yana buɗuwa yana rufuwa, yana buɗuwa yana rufuwa. Wani lokacin tsoro ko ujila zai sa kawai sai jinin ya ɗan zuba. To wannan da yake koma shi cikin al'auran ya mace, Allah ya shi mai tsafta ne. Shi yasa duk wacce take tsarki take tsotsokala abu a cikin al'auranta, tana kuskure, tana ɓata jikinta ne kawai.
Ba a tsarki a dinga tsokale tsokale, wayannan fararen abun ba a fitar da su.